An damƙe 'yan adawa masu sukar gwamnati wanda kana ciki.
Haka aka ce?
Iyi, isa na ce bari in gaya ma.
Bari sai kwano na an kai kurkuku.
Ban gane ba.
A to ai ba zan ki tafiya ban an kira ni.
Kai Alhaji Garba, me za ka yi a kurkuku?
Allah Kabiru, amma dai ya ji kunya, ka san abin kunyar?
A'a.
Sai malamai ne suke zagin mai garaya.
To.
Sai mai garaya ce ni in kun zage ni ba zan zage ku ba. Amma ku sani in karuwai ba su fi ku ba kuma ba ku fi su ba. Dan su suke kira na mu kwana suna mun liƙi. Su bani kuɗi, su bani ruwa, su bani abinci.
Na baba mai abin mamaki.
Ce to ku je da karatun ku, in zan yi sallah na zo gurin ku. Eh, ka san abin nan da ya sa mahaukaci aka sama mai hankali ya koma mahaukaci, mahaukaci ya koma mai hankali.
To garin ya.
Mai hankali ne je yana wanka, mahaukaci ya ƙwace kayan. Ya ƙwace kayan ya ce da mai hankali, kaga kayanka.
To.
Kuma sai ya fita a guje, ko mai hankali ya fito zigidir ibi mahaukaci. To kaga duk na nesa in ya hango sai ya ce Allah sarki, kaga mahaukaci ina bin wani zai dake shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma Mahaukacin ake bi.
Na baba mai abin mamaki.
To ina jin ita za su yi, za mu gani, ma jima gani an binne tsohuwa da rai.
Na baba mai abin mamaki.
Eh, ko da aka zo yi wa wanzami aski ma haka ya ce ai.
Me ya ce shi kuma?
Da aka yi masa askin aka gama aka ce ai ka san an ce baya son jarfa ko?
Wanzami baya son jarfa.
To da aka gama masa aski, da ya gama jin askin sai ya ce da wanza mai mara askin ya ce haka nake wa kowa askin nan.
To.
Sai ya ce mai kaji ce ai askin naka ne naji kaman kana samun gatari.
Yau ba wani turancin ne?
I am in Abuja tomorrow and Kano.
Za ku ji cewa zakakurin zakin da ke ci gaba da zama zirnaƙo wajen harbin duk wanda ke kaiwa gwamnatin Tinubu da APC hari, wato Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu. Ya ce a sani ba sauran kuri ga masu ikirari cewa shugaban kasa ba shi da kishin arewa. Domin dai a jiya bisa jin janjamin gamayyar gungun aikan alhairi da kasafin bana ya kunsa ya nuna yadda yankin arewa zai sha gara, musamman a cewa Garba Kano jiharsa. An yi tanaji don yin agaji, inda ya ce shugaban kwamitin harkokin kasafin kuɗi na majalisar tarayya ƙasa, Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar, ya bayyana yadda aka ware naira biliyan 150 don yin aikin titin jirgin ƙasa a birnin Kano. Da haka Garba Kore ya ce akwai buƙatar ya sake zuwa a wannan rana don yin bita kan irin tarin biliyoyin da aka ƙara a hukumar Haɗeja Jama'are domin sake inganta noma a wannan shiya.
To Kabiru, ka san jiya ba mu kare baitin Abba Bichi ba ai.
Wai duk bayanin da ka kora, Alhaji Garba.
Ba mu kare ba, to da aka yi magana budget din ba ya zo da hanzari ba?
Jiya ji nake an shafa fatiha karatun ya tashi haka.
Bari mu ɗora akan yadda muka tsaya. Ka san ai ba mu sharshi akan alkhairin da ya zo Kano na cikin bajet din ba. Ga dubin arziki nan, hanyar jirgin ƙasa da aka yi a Legas irinta da komai da komai da muke gani ɓangaren da muke gani ta intanet ko? Yau Legas ta samu ci gaba kaman kana Dubai, sai dai ka ganka zum kawai a jirgi.
Kai Alhaji Garba.
Ga sauƙi, ga rangwame, ga kewaye a gari, ga ko ina za a zaga da kai.
Me kake nufi ka faɗa mun?
To an tabbatar a yi a Kano.
Kuma ka san wani abin jin daɗin da jinjina?
Eh.
Da ake ta kukan a Legas naira biliyan 140 ne, na Kano kuma naira biliyan 150.
Ƙarin biliyan 10 aka yi akan bara da bana.
Ya nuna yadda yake ƙauna Arewa da Kano gaskiya.
Na ce yanzu baka ga maganar limamin masallacin Juma'an garin Abuja ba?
A ai sai mun nika waccan magana ta Haɗeja Jama'are.
To Kabiru, mu kallaci wannan alkhairin, kana ji Kabiru?
Tunda ka ce karatun bai ƙare ba.
Eh, to mu kallaci wannan alkhairin ko?
Ko dai al'amarin ya zama ta wadda karkashi mai wahal da aikin malam.
Ba karkashi ya dai zige sai gawayi. Kaga Kabiru, bayan wannan.
To.
Ga ma'aikatar su Musa Iliyasu Kwankwaso da Rabiu Suleiman Bichi da ake musu dariya.
Haɗeja Jama'are.
Haɗe da jama'ar ta haɗe da kuɗi.
Kamar ya.
Banda tarin bajet ɗin da aka sa, yadda aka yi musu ƙarin biliyan 70 da wani abu.
A yanzu haka?
Eh.
Wato shugaban ƙasar nan da gaske yake so yake sai an fatattaki yunwa a Najeriya.
Kaga ai mai girma Abba Bichi ya fito ya wata magana. Ya ce Allah ya ji kan Audu Bako.
Allah sarki.
Lokacin gwamnan Audu Bako aka samar da damadamai a ƙasar Kure da garin Malam Ranabun Kure a gashi nan Hamadu Buko aka samar da eka. Wadda yanzu duk wanda zai san shinkafa a jihar Kano nan zai taho. Abin da ake samu wajen tan 10 ake samu ko?
Gaskiya ne.
To yanzu mai girma shugaban ƙasa ya ce a faɗaɗa a faɗaɗa za a dinga samun tan 30. Har sama da haka yanzu kaga a gashi nan mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ya samo aiki na biliyan 90 da wani abu.
Duka domin inganta sha'anin noma.
Duk domin inganta sha'anin noma.
Wato dai gudun ja'in ja a haɗe da Jama'are aka ƙara janyo kuɗi aka jabga mata.
Yanzu an ƙara musu kuɗi naira biliyan 70 da wani abu, yau ta an yi approval.
Allah sa al'ummar jihar Kano salama biki da bikin alheri.
To ai abin da ya sa ma muke faɗar wannan cewa ake ba a yi wa Kano, ba a yi wa Arewa komai. Ba a yi wa Kano komai.
Shugaban kwamitin harkokin kasafin kuɗi na majalisar tarayya, Injiniya Abubakar Kabir Abubakar, ya yi jawabi.
Yawwa.
Akwai ma su Sakwata Riba Basin shi ba kamar nan Haɗeja Jama'are da dai sauransu a kudancin ƙasar domin inganta sha'anin noma.
Abin da ya sa ma muka sharshi a Kano don mutane su gane cewa wannan bawan Allah da kuma shugaban jam'iyya na ƙasa, ƙoƙarin da suke wa Kano abin alfahari ne a gurinmu, abin godiya ne a gurinmu. Yanzu akan harkar noma kaɗai, kaga Kano da Sokoto abin da aka ware na kuɗin noma, kayan noma kawai, kaji biliyoyin da aka ware ai.
Baka ansa wannan tambaya ba fa.
Wace daga ciki?
Kana ta kara a karatunka yau. Na ce ko dan ya jima dubu ya ce ƙuri'ar 15,000 APC za ta samu a Kano ya dage da aikin nan ne.
Ai tun kan Madugu ya magana yake aiki a Kano. Abin misali, kaga kafin Madugu ya magana ai yake cewa a haɗa kai ma a Kano ko?
Gaskiya.
Duk wani aiki da zai mana a Kano ya wuce ma ya ce mu zauna lafiya?
A'a.
To ai kaga babban aiki ne wannan. Kafin Madugu yi waccan magana aka baiwa mutane ministoci da kuma darakatocin da ake bayarwa. Kafin Madugu yi wannan magana, mai girma Abba Bichi sabon aikin talatalan Kano a kan matsayin biliyan 230 da wani abu.
Ya kamata kware da ta je a ganta.
ta dawo To ai baka sani ba.
Tunda Malam Bahaushe ya ce ba ni in baka.
Ba ni in baka shine tanka.
Kada a je a tanke ayyukan ana kallon su kuma a tsallake ƙuri'un su zulare su je su zaɓi wanda ba zai kawo Kano ci gaba ba.
To shi mutumin Kano ai da mutumin Arewa ko in ce mutumin Najeriya in ya zo zaɓe ƙyale shi kurum.
Kawai.
Eh, kai addu'a muke dama mana cewa Allah ya zaɓa mana ko?
Gaskiya.
To ko iya haka mu ai yan APC mun yi nasara a Najeriya.
Na ga akwai limamin masallacin Abuja Sheikh Abdulkadir.
Ya yi wata magana mai muhimmanci, Kabiru.
Ya kira ga 'yan Najeriya wasu daina zargin Bola Tinubu kan tsadar rayuwa, ya ce ga dai da Allah ya mai haƙuri. Ko malam ya karɓa ne?
Ai kaga dama a'a, kaga ku 'yan jarida abina da ku kenan.
Kamar ya.
Ku daina zargin mutane. Yanzu misali da kai muke maganan nan.
Eh.
Na yi wata magana ya kai so 50 da kai.
To.
Na ce ita dai siyasa rigar 'yanci ce.
To ka san me nake nufi da nace malam ko ya karɓa?
Eh, to me kake nufi fasara?
Ka san Bature ya ce akwai wata kalma da ake cewa ambiguity words, wato kalma mai harshen damu.
To.
Ma'ana ko malam shi ma ya karɓi irin jawaban da kake da ƙoƙarin, shi ma ya gamsu da cewa ba shi ne ya haifar da wannan matsalar ba?
Ko ke ma'ana ko ya karɓi zantukan mu?
Yawwa, ai ba ina nufin ya karɓi abin duniya ba.
Eh. Ka san amfanin magana kenan, ai kamar mai kiɗan garaya ne.
Eh.
Ka san mai kiɗan garaya da malamai suka zage shi.
To.
Sai ya ce ni ba zan zage ku ba, amma karuwai ba su fi ku ba, kuma ba ku fi su ba. Saboda su suke kira nasu mun su kwana suna mun kari.
Ƙara maimaita wannan zance domin akwai hikima a cikinsa.
Eh, malamai ne suke zagin mai garaya.
To.
Sai mai garaya ya ce ni in kun zage ni ba zan zage ku ba. Amma ku sani in karuwai ba su fi ku ba, kuma ba ku fi su ba. Dan su suke kira na mu kwana suna mun liƙi. Su bani kuɗi, su bani ruwa, su bani abinci.
Na baba mai abin mamaki.
Ya ce to ku je da karatun ku, in zan yi sallah na zo gurin ku.
Ka da shugaban ƙasar ga da wannan matsala yayi.
Ga da'i ba ma faɗa daman, ba muna ta faɗa ba daman.
To.
Ai ga da wannan matsala yi, duk wannan abin da ka gani Tinubu wallahi yana ƙoƙari, Kabiru.
Wato da sannu dai ana gane lamarinsa da inda ya sa gaba.
Da sannu ɗan Najeriya zai gane Tinubu arziki ne, ya tsaya ya jaddada Tinubu ƙuri'a. Kuma kullum na faɗa na kuma faɗa. A cikin abubuwan da ake yi yanzu a ƙasar nan, kan ka samu shugaban da zai saurari ra'ayin jama'a ya ce a je a gyara matsala kaza. Wallahi Kabiru da wahala irin Tinubu.
Kuma da kake wannan magana ma na shugaban ƙasa, ka san baya gida Najeriya yanzu haka.
Eh, yayi tafiya.
Daga Najeriya ya tafi Addis Ababa wajen taron AU.
Eh.
Inda za a tattauna batun tsaro, kiwon lafiya da cigaban al'umma. Ka san baya gajiya.
To can ɗin ma fa abin da ya tafi da shi tsaro. Jiya ba mun fara tattauna da kai ba, yau ma ai za mu yi sharshi ko?
Nake mun gama mun rufe littafin.
Ina muka fara ma?
Kai ka da akwai tsaron.
Me aka so mama mawakaciya ta shiga rawa?
Ka ce so mun taɓa ne gara a buta.
Kwarai kuwa Kabiru, ai akwai aiki.
To.
Abin da ya tafi da shugaban ƙasa yanzu. Ya je ne wannan ƙasa mai albarka don a yi mitin akan matsalolin tsaro a Afirka gaba ɗaya.
Da inganta kiwon lafiya.
Da inganta kiwon lafiya.
Da ci gaban al'umma yadda za a ringa bacci da ido biyu.
Da samar da daɗin rayuwar al'umma. To wannan abubuwan guda uku ya tafi da shi. Kuma duk wannan matsalolin ta fi ta'allaka a arewa.
Yana fa ƙaunar arewan nan.
Ta iya cewa ma saboda arewa ya tafi wannan taro. To ai shine damuwar mu yanzu mu.
Suna ja da ke cewa baya kishin arewa kawai karatun da alama akwai zuƙu.
Su wannan na gaya maka komai suka faɗa a musu uzuri.
To.
Sun daki Bala, sun daki Garba, sun daki Isa.
Subhanallah, sun ƙone kenan.
Da harira sun turmushe ta, to wa za su bari?
Tsumagiyar kan hanya.
Yawwa, faɗe yaro faɗe babba, faɗe babba.
Amma dai a juri zuwa rafi.
In Allah da wata rana tulu ba zai dawo ba.
Duk wanda ya ce buri mutumin kirki ne.
Kai shi gona ayaba ba.
Na baba mai abin mamaki.
Kabiru sarkin zance.
Duka dai har yanzu muna kan shi ci gaban ƙasar nan.
Haka ne Kabiru.
Ka san mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima shi ma ya magana.
Ya yi magana, haka ne.
Ya ce gwamnatin nan za fa ta sake inganta rayuwar ma'aikatan Najeriya.
Wato a hankali da sannan za a sha romo.
Kashin Shatima ɗan mutanen Gabasawa.
Wannan gwamnatin sunanta mai garaje zo ka wuce, ruwan jira na mai haƙuri ne.
Ruwan jira na mai haƙuri ne, kuma annan Allah ya taimake mu, Kabiru.
Eh.
In ka duba Kashin Shatima da shi da shugaban ƙasa da wasu ministocin nan namu da shugaban jam'iyya, su a nutsa suke.
Ai musamman mataimakin shugaban ƙasar nan, kace na ce da kucece ne a can karakat.
Kamar mummuna ne ya karatu. Ai baya jin haushin gorin ba'a.
To.
Su a natsa suke, duk wannan adawar da ake ba sa jin haushi, a natsake, sun san ɗan Najeriya wajen ƙorafi.
Sun san suna da wani kundi da sannan hankali za su buɗe a shagara.
An dai aiki ne a ƙasa zai sa a zaɓe sun, Allah da ba za su faɗi ba.
Tun da kai nawa ne, za ka ba da abin sadaka in baka labari koko in riƙe barata?
Zan baka abin sadaka.
To social media a Kano ta ɗau ɗumi, nace zan gaya wa Alhaji Garba ya gyara bakinsa.
To me suka ce?
An ce ana kishin kishin, ana zargi zargi.
To.
Wai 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 kada da ƙarya. Ana ƙoƙarin damƙe 'yan adawa masu sukar gwamnati wanda kana ciki.
Haka aka ce?
Iyi, isa na ce bari in gaya ma.
Bari sai kwano na an kai kurkuku.
Ban gane ba.
A to ai ba zan ki tafiya ban an kira ni.
Kai Alhaji Garba, me za ka yi a kurkuku?
Allah Kabiru, amma dai ya ji kunya, ka san abin kunyar?
A'a.
Ai duk gwamnati tana shan adawa ko? Kowace gwamnati tana shan adawa, kuma ina zaton wani mummunan aiki za a yi a gwamnatin.
Ban gane ba.
A to in laifi zai yawa ba sai a ce a kauda masu magana ba?
Ha ba Alhaji Garba.
Wata laifin ne za a ninka shi biyu.
Ai da naji ka ce sai ka ɗau kwano.
Yi sai in kai kwano na kurkukun ajiye tun kafin na je.
Ha ba Alhaji Garba, saboda jan jafa'i.
Ba na abinci a nasu ba, na dinga ci a nawa.
Saboda jan jafa'i.
To lahira ma aka tanade ta bare kurkuku.
Ni dai na baka bara.
To sai mu ce Allah ya kiyaye.
Ka san abokin damo guza ba zan so in ji ka a can ba.
Ma ji ma gani an binne tsohuwa da rai.
Mamaki da aka ce za a hau kan 'yan adawa kenan, Alhaji Garba.
Abin da ya sa na yi mamaki, Kabiru. Ka san wani abu ya faru da dila da raƙumi.
To me ya faru?
Dila ya je haura ruwa sai ya ga raƙumi a gefe a tsaye.
To.
Sai ya ce da raƙumi, don Allah ya zurfin ruwan nan yake?
To fa.
Sai ya ce ruwan nan iya gwiwa yake, Kabiru.
To in dai iya gwiwa ne za a tsallake ba matsala.
Ya za a tsallake ba matsala, kawai dila da ya ji aka sai ya faɗa.
To fa.
Dala ya lime da kira aka zaro shi.
Subhanallahi.
Da dala ya haure tudu sai ya ce raƙumi, ka yaudare ni.
Ya kama zagi kenan.
Eh, sai ya ce ai ni ban yaudare ka ba.
Eh.
Tambaya ta kai iya ina ne, nace iya gwiwa, amma baka tambayan gwiwa ba.
To.
Ai ba iya gwiwar ka nake nufi ba, iya gwiwa ta.
Wato kowa ya ɗebo da zafi bakinsa dai.
Kowa ya ɗebo da zafi bakinsa, duk wanda ya ce zai haɗi gatari ba haushe ya ce ai ya riƙe barkota, Kabiru.
A sakan masa kota, wato wannan labarin kana nuna gwamnatin ta ba a hankali.
Allah ya kai mu, Kabiru.
Ruwan da zurfi.
To ai a duniya ba wanda ya sha adawa a gurin su irin Ganduje.
Wallahi, Allah ji kan baba ba dan ya mutu ba.
Adawa dai Ganduje ya sha ta a duniya.
Mutum mai haƙuri da kawaici da kara da sanin ya kamata.
Samu yaro ɗan shekara 18, ɗan shekara 20 ire rediyo ya ce Ganduje ya sunkuma dala ɓarawo ne.
Ka san ni ma ai da banda kun min riƙiya kuka yi min girka, ina ɗaya daga cikin wanda nake, amma dai.
Ai mun maka riƙiya wannan ba a bincike ai.
Eh, lata.
Eh, ka san abin nan da ya sa mahaukaci aka samu mai hankali ya koma mahaukaci, mahaukaci ya koma mai hankali.
To garin ya.
Mai hankali ne je yana wanka, mahaukaci ya ƙwace kayan. Bai kwashe kayan ya ce da mai hankali, kaga kayanka.
To.
Kuma sai ya fita a guje, ko mai hankali ya fito zigidir ibi mahaukaci. To kaga duk na nesa in ya hango sai ya ce Allah sarki, kaga mahaukaci ina bin wani zai dake shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma Mahaukacin ake bi.
Na baba mai abin mamaki.
To ina jin ita za su yi, za mu gani, ma jima gani an binne tsohuwa da rai.
Na baba mai abin mamaki.
Eh, ko da aka zo yi wa wanzami aski ma haka ya ce ai.
Me ya ce shi kuma?
Da aka yi masa askin aka gama aka ce ai ka san an ce baya son jarfa ko?
Wanzami baya son jarfa.
To da aka gama masa aski, da ya gama jin askin sai ya ce da wanza mai mara askin ya ce haka nake wa kowa askin nan.
To.
Sai ya ce mai kaji ce ai askin naka ne na ji kaman kana samun gatari.
Subhanallahi.
In dai haka kowa suke ji zan dinga bin su ina ba su haƙuri. Shi ma ina jin abu bai san haka adawa take ba ko?
Na baba mai abin mamaki.
Kuma shi da yake hawa duro yake tsine a mutane, har yanzu ba a samu wanda ya hau duro ya tsine mar ba.
Ba a samu ba.
To amma shi da girmansa da komai fa yake tsine a mutane.
A kuturu dai, uban kuturu dai zaga.
Jama'a ma haɗa ya tsine musu.
Uban kuturu.
Ni na ji tsinuwar da yi ka sa a tambaye ni mana.
Eh?
Kwarai ku Kabiru.
To da me za a rufe mana?
Muna fatan alkhairi ga wannan shugabanni namu. Na farko dai kaga ko ba komai Abbabaci ya zo da maganar nan ta jirgin ƙasa wadda mai girma gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da shi ya yunkurin yayi wannan titi. Allah bai bashi iko ba.
Yanzu Allah cikin ikonsa Abba Bichi ya zo da wannan hanya ta hanya jirgin kar.
Da yau ba wani turancin ne?
I am in Abuja tomorrow and Kano.
Kai na baba. Kada Abuja yau, gobe ka za a ji ka Kano.
Insha Allah, Kabiru.
Kai, ban yadda ba, kai karatun boko ɓoye mana kake.
Na yi abota da 'yan boko dai.
To ai na ji ka ce kana Abuja, I am in Abuja tomorrow in Kano. Ka turanci ma'ana ta zauna.
To ai Bahaushe ya ce abokin damo guza.
Semantically komai yayi daidai.
Ko ya zauna da mai alli sai ya yi farin kai.
Na baba, na baba mai abun mamaki.
Allah ya ƙara annan Muhammadu daraja.
Kana can cikin 'yan Abuja masu amfani da jan biro.